Dokam kai tsaye, bari mu faro shirin namu daga garin ƙauren mata a ƙaramar hukumar Madobi, inda aka jiyo wasu maza da suka kasance ba ƙauraye ba suna kuka akan wata hanyar su da ta jima tana ci musu tuwo a ƙwarya, har ma suka kira ga gwamnatin jihar Kano da 'yan majalisar su na jiha da na tarayya da su yi wa Allah su kai musu ɗauki kan wannan hanya tasu, ko Allah ya sa a gyara ta kafin faɗuwar damana a bana. Shamsu Kwandila Mascom na ɗauke da ci gaban rahoton.
Al'ummar garin Galadima da ke ƙauren mata a ƙaramar hukumar Madobi sun koka ne da rashin kyan hanya, rashin aikin yi ga matasansu, uwa uba samar musu da wata gada da za su dinga tsallake wani ruwa da yake sada su da wasu garuruwa da ke makwabtaka da su, wanda suka ce an daɗe ana yi musu alƙawarurruka na za a yi musu wannan gada don rage musu walhalu da barazana da yake ga rayukan al'ummar wannan yanki, da suka zayyana wa filinku na karkaɗa kunnuwa ku sha labari.
Isaku Yusuf, auren mata, Galadima, Madobi Local. Ai mu gadan nan a ce an buɗe wannan gada, an buɗe hanya na, ai kamar an buɗe sararin duniya ne gaba ɗaya. Saboda wannan rufe wannan hanya, kai kankan ka tafi inda wannan hanya in ba mu'amala kake da ita unguwa uku ba abin da zai kai. Dan da wanda ta hanya an kada kotun headquarters daga nan ko mai addu'a ko Nijar zaka wuce zaka tafi baka da matsala.
To yanzu a rufe take?
Yanzu a rufe take tunda ba gada.
Saboda me?
Saboda rahin gada.
Ruwa ne a wajen kuma?
Ruwa ne, ruwan koki ne tara hanya. Ya tafi daga Lagos an kato za mu zo mu tuwo gona in ka to da ban wawar gaban mu wannan hanya. In dai ka taran masu komi sun tayi shikenan ya kakkada sai gobe. Har yanzu ba wani abu da ya gabata a kai. Muna nan dai mun zura ido muna ta fafutuka dai mu ga za a yi mu samu mafita akan wannan hanya.
Na farko dai shine dai gashi na daga bakin gada nan shine yanko ta kasuwar Garu, akwai sam za su je kasuwar Garu, shine bulle da kai ta Kanwa, ya bulle da kai ta Kwankwaso, shine daga nan har zaka fita Nijar ko Kaduna ko Jos ko ina ne, shine mai fitar da mu.
Galadima, dan Allah a duba alƙawarrukan da 'yan siyasa suke zuwa su yi mana anan, wannan yace zai mana wannan gada, wannan yace zai zo yi mana wannan gada, amma ba daga man zaɓe su kawai sai su baje su ban mu kawai. Ai barazana ni nan da mana ta wuce he a komin da mutane suka mutu har da ɗana a ciki, amma ni ɗana bai mutu ba, Allah sa an cece shi da jika na ma a ciki, amma an cece su. Amma a nan kusa da mu nan akwai wanda da ɗan da uwar duk sun rasu, rana ɗaya aka kai su, kuma mutane sun kai wajen su takwas wanda suka rasu a nan.
Su ma wasu daga cikin matasan yankin sun yi kira ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya taimaka ya ƙarasa musu wani kamfanin sukari da suka ce saura kiris a kammala shi don ganin matasansu sun rage zaman banza da suke yi.
Yusuf Nadabo, ina yin magana ne akan makarantar da Kwankwaso iso maginawa tun lokacin da ina gwamna wani na ƙarshe na technical ɗin nan da aka so magina ta, kuma Allah bai nufin an haɗa mana ita ba. Kuma akwai gidan sukari, kamfanin sukari wannan shi ma mai girma Kwankwaso tun hawan sa na farko shi yi mana shi, Allah bai nufin an zo an buɗe shi an ci gaba da ayyukan sigan da ake yi ba. To muke fatan mai girma gwamna, shugaban taimako kuma sarkin tausayin talaka, dan Allah dan annabi a taimaka a zo a buɗe mana wannan kamfanin gidan sukari, kuma inda halin da mai girma gwamna zai taimaka mana ya taimaka mana ya zo ya ƙarasa mana wannan makaranta technical wacce aka yi a gidan sukari.
Kana so ka ce wajen yana nan babu komai a cikin ya zama kango kenan?
Ya zama kango.
To da fatan mahukuntan sun ji kuma za su kawo musu ɗauki. Sai a biyo mu a shirinmu na gaba don jin mu da wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Madobin don ganin masu ruwa da tsaki sun sauke nauye-nauyen da suka ɗauka wa al'ummarsu. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.